عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله.
Allahu أكبر.
Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bayan guda ga Allah subhanahu wa ta'ala da kowa ke cike da farin ciki da murna da nishaɗi. A wannan zakirin wanda wancan da ya gabata ɗazu shi ma za a kira shi, zai sake sanya albarka cikin wannan wurin. Babban bakon da muka yi bayani ɗazu, masoyin Annabi Muhammadu, irin manya-manyan sarakunan da ake nema, irin yadda ake so su zamanto jagorori a cikin al'umma. Tun lokacin da ya baro gidan shi a Lagos, yana cikin maulidai ko ina daban-daban daban-daban. Abinda ake nema a duk duniya, farkon maulidi a taro haka ma a sanadiyyar asali ga sarakunan yanzu muka sake samu suna nan da jikinsu da kuɗinsu da kuma cikin Annabi Muhammadu. Muna ma balaɗe da zuwa, barka da zuwa, Allah ya sanya albarka.
Ba damuwa.
Alhamdulillah, babban bakon ke da aka yi bayani daga Lagos, Alhaji Aliyu, Sarkin Zabarma Lagos State. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara lafiya, ya ƙara nisan kwana, Allah ya zama ma jagora, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ake buƙata Allah shi maka shi. Da mu da muka taru wannan wurin baki ɗaya, da aikin ka da komai aka ba su wa don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a zo a zauna da mu sai safe. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Shi kuma zakiru za a kira shi, za a gabatar da shi duk abin da ake so. In ya kammala ya zama to mun kira shi wannan da ke gaba gare mu, da ke Malam Bashir zai ƙara bayani kuma wanda bai san su ba ya ƙara sani da kuma abin da ake buƙata cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka yi da Hausa, saboda taron da muka yi Hausa nan biyu su ɗan yi mai yawa kaɗan saboda sun tuta mu Annabi Muhammadu. A sai kuma Zabarmanci saboda ga shugabanmu nan zaune, Sarkin Zabarma, ya zama to bai kamata yana Hausa a gaban shi ba. Allah ya taimake mu, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A al'umma musulmi, khususan 'yan agaji, an ce da Allah suna buƙatan su ga Sarkin Zabarmawa da duk wayanda an zaune nan, daga Zabarmawa sai Fulani, sai Arawa, sai Yarbawa, kai har da Gobirawa rabin mutane akwai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, mu ce alhamdulillah. Mu ce alhamdulillah. Ina ganin maulidi ne ya cika. A ce yau kusan ana sulusin dare, amma mutane idanunsu tar dan Annabi Muhammad. Malaman da suka yi jawabi, Allah ya saka musu da alkhairi. Tun farkon dare karanta jami'a, kai shiriya, kai su hamziya, diwani, kuma muna cikin jiran dakon manyan baƙinmu. Allah da ikonsa suka biyo juna baki ɗaya suka shigo fili. Allah ya saka musu da alkhairi. Babban baƙonmu a wannan bagiran, a wannan gari, wanda da yawan wa'inda suke wannan bagiran ba su san shi ba, shine Sarkin Zabarmawan Lagos State, Alhaji Ali. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsare mishi mulkin shi, Allah ya kiyaye gaban shi da bayan shi. Yanda ya tunkari addini, Allah ya tsaya masa. Yanda ya sa addini gaba, Allah subhanahu wa ta'ala duk inda ya fuskanta Allah ka tsare shi, ya tsare mishi dukiyarsa, ya tsare mishi gidan shi. Tun da ya shigo nan ba abin da yake sai maulidin manzon Allah. Duk inda aka gayyace shi zai je ya zauna. Shekaran jiya muna tare da shi tun farkon dare har rana ya hito yana nan wajen yana zaune.
Ba dan komai ba dan Annabi Muhammad. Saboda haka al'umma musulmi irin wayannan su ake buƙatar ai koyi da su a cikin al'umma, kuma zarumi ne irin wanda Annabi yake magana a kansu. Saboda haka Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi kiyayewa, Allah subhanahu wata'ala ya yawaita mana ire-iren su waɗanda suke da himmatul aliya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna yi mai maraba da zuwa da kuma waɗanda ainihin mataimakansa da jagororin da suka biyo shi da babban malaminmu wanda yake tare da shi, ainihin Dr. Sadiq Abubakar, kuma za ku ji shi insha Allah. Idan an san shi ko ba a san shi ba, shi ma za ku ji wani ne manzan Allah daga harshen. Bayan haka nan kuma muna tare da ainihin a Sheikh Abdullahi Khalifa Kare Bangu a jamhuriyar Nijar, ya mai kenan. Muna tare da a Sheikh Asayidi Alhaji Ayu Wasali, shi ma wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Muna tare da a Dr. shi ma a Shaharuddin, shi ma ba ya halarci wannan bagira, kuma ga shi duk da yawan maulidodi tun da na gaya mishi a waya, kuma ya ce da izinin Allah zai zo. Da tarin maulidi kuma kowa ya sani a yau inda aka sa gaba duk ɗalibi wanda zai tashi cikin jama'a ya faɗi manzan Allah, in dai ka faɗa so ɗaya to takarda 10 zai zo maka. To duk da haka malaman da gaba ɗaya suka karɓa gayyata suka zo mana. Muna yi ma waɗannan bayan Allah godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai iyayenmu ga su nan muna tare da su tun farkon dare, irin su a Sayyidi Sheikh Malam Kabiru mai hadisi, Allah ya kara mishi lafiya, da sauran malamai waɗanda suka halarci wannan bagiri da dattijawanmu, babanninmu ga su nan da kakanninmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacin su. Alhaji a Sheikh ainihin Ali Sarkin Zabarmawa, alal haƙiƙa yau ya so ya bar nan arewa ya koma Lagos, ya yanke tikiti na zuwa shiga jirgi ya koma Lagos, amma sanadiyan wannan maulidin ya fasa ya dawo wajen maulidin na Kamba. Saboda haka Allah ya saka mishi da alkhairi, mu ya biya mu, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wanda suka halarta garuruwa da yawa, akwai manyan bayan Allah garuruwa daban-daban da wayanda suka ba da gudunmuwansu a cikin wannan maulidi, kuma suka zo da gangan jikinsu suka zauna daga nan mutane daban-daban, garuruwa daban-daban, kama tun daga nan Kwakwaba su Sarku har Wasali ba su duk suna nan wannan wuri. Kuma in Allah su da su za a zauna sai a yi Fatiha, alhamdulillah, insha Allah. Allah ya saka musu alkhairi baki ɗaya.
Ai tun da ka ambaci Zabarma ka cikin ka ambaci Kyangawa mana.
Wannan bagiran insha Allah kuma muna nan tare da Kyangawa, insha Allah suna nan tare da mu. Akwai Kyangawa suna nan tare da mu a wannan bagiran su ma insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, na'am, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu daga cikin manyan malaman da muke da su wanda fitattu ne kuma ƙwararru ne a Najeriya da Nijar, ba inda ba a gayyatar su, kuma sanannu ne, ba koyi suke ba, an gane ko? Kuma wayannan mutanen da suka halarci wannan tun daga Marake ana ambatawa, akwai Sarkin Zabarmawa tare, akwai Dokta Wani kaza, akwai Dokta Wani kaza, za su zo a wannan bagiran. Kowa ya zura ido zai yi su, to kuma Allah ya subhanahu wataala ya kawo mu su a hili nan. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, waɗannan manyan malamai insha Allah za a gabatar da su a yanzu nan. Za mu fara jin ainihin me suka zo mana da shi na tsaraba, me za su yi mana bayani a kan sanar manzon Allah. Ba abin da muke so su yi mana bayani, kawai tsantsan manzon Allah muke so. Dama aikin su ne, dama aikin su ne, hanyar su ne, to shi ne muke so, tsantsa muke so a yi mana bayanin wani ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko a shiga cikin darajojinsa, ko khasa'is ɗin shi, ko fada'i ɗin shi, ko a shiga kowane ɓangare an shiga da manzon Allah daidai. Bukatar mu, mu saurara mu ji daɗi don gobe mu sake zuwa wajen wani maulidi. Abin da muke buƙata ne a gaya mana wane ne manzon Allah. A ɗaya daga cikin wayannan malamai akwai Dr. Shaharuddin da Dr. kuma wannan Sadiq Birnin Kebbi, insha Allah Da kuma a Sayyidi Malam Alfa Ayyu Wasari, da kuma a Sheikh Khalifa Abdullahi Yamai. Insha Allah wa'annan malamai guda huɗu, na tabbata har ga Allah lokacin da za a ba su ba zai ishe su. Daga nan har a ce as-salatu khairu minan nawm ba zai ishe su ba, amma insha Allah cikin taƙaitawa taƙaitawa, ko da minti 30 30 ne ko 40 40, za su kai muna ƙarfe 5 daidai. Daga bisani insha Allah a yi sallah, a yi karatun Alƙur'ani, a yi mana addu'a, mu ji jawabin ainihin mai martaba sarki da shawarwarin da ya kamata ya ba mu akan wannan maulidi namu. Wannan kusan mu ce yanzu mun ɗunguma mishi wannan maulidi shi ne. Mun ba shi ko? Ko mun ba shi ba? Mun ba shi. Yana matsayin jagora cikin mu. Kuma alhamdulillahi, daga nan kuma manyan bayan Allah da muke tare da su, dukkan kowa wani ya halarci wannan, manya da maza, manya da ƙanana, maza da mata, ba mu yi da kowa ba. Kowa a wurin mu mai girma ne, kamar yadda Annabi ke girmama kowa. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, yadda muka zauna da bismillahir rahmanir rahim, mu tashi da alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma duk wanda ya halarci.